Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Kamar kullum, ni ce taku Zainab Alhassan Kwalle. Kar ku manta da danna mana subscribing tare da yi mana liking domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora.
Gaji. Hassana cikin rashin sanin amsar da za ta ba Hajiya Turai ta ce, "Mommy, Oga Habib ne ya kira ni in kai mai letter da na gani, shine barci ya kwashe ni a can." Hajiya Turai kama hannun Hassana ta yi suka zauna, sannan Hajiya ta kalli Hassana ta ce, "Daughter, shi namiji da kike gani ba ka rawar kai akan shi. Habib fa har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran horo da kika yi mai. Ba wai na ce wai dole sai kin hora shi ba ne, amma dai ki yi abin da zai san ke ɗin mai aji ce. Ba wai na ce ki bar mai magana ba, a'a, ki riƙa mai magana kamar yadda kuke yi, amma daga yau kar ya ƙara kiranki side ɗin shi ki je." Hassana kai kawai ta ɗaga ma Hajiya Turai. Hajiya Turai tashi ta yi ta bar Hassana a falon zaune, don ita ta da Hassana ta biye mata sai ta kwana Habib sosai, sannan ko za ta riƙa kula shi. Hassana tashi ta yi cikin sanyi ta shiga bedroom ɗinta. Tana zuwa toilet ɗinta ta nufa ta yi wanka. Hassana na fitowa kiran Habib na shigowa wayarta. Hassana na ɗagawa Habib. Habib ya ce, "Kina ina?" "Ina bedroom ɗina," Hassana ta ba Habib amsa. "Tam, ki fito falo yanzu zan shigo." Habib na faɗin haka ya kashe wayar. Hassana ko da sauri sauri ta shirya ta fito falon. Zaune Hassana ta iske Habib da Hajiya Turai suna fira. Hassana can gefen Hajiya Turai ta zauna. Hajiya Turai kallon Hassana ta ce, "Ki je ki yi breakfast." Hassana tashi ta yi ta nufi side ɗin dining. Habib kallon Hajiya Turai ya yi ta yi ya ce, "Mommy, ni ma ban yi breakfast ba. In sha ko tea ne don Allah?" Habib bai saurari abin da Hajiya Turai za ta ce ba, ya tashi ya tafi. Zaune Habib ya iske Hassana na haɗa tea. Habib zama ya yi bai ce ma Hassana komai ba, ita ma bata ce mai ba. Hassana tana gama haɗa tea ɗinta ta fara sha. Ta ɗaga cup ɗin za ta sake kaiwa bakinta, Habib ya riƙe hannun Hassana. Ya kai tea ɗin bakin shi ya ce, "Inda biki haɗa mun ba sai mu sha naki tare." Hassana bar ma Habib ta yi da ya miƙo mata ta ƙi amsa ta ce, "Ka sha, zan haɗa wani, ni naki nake son sha." Habib kai tea ɗin bakin Hassana ya ce, "Open your mouth." Hassana buɗe bakinta ta yi, Habib ya tsiyaya mata tea ɗin. Haka dai suka gama shan tea ɗin, Habib na sha yana ba Hassana. Bayan sun gama shan tea ɗin ne Hajiya Habib ya tashi don yau yana son ya je kamfani, kwana 2 bai je ba. Habib kallon Hassana ya ce, "Sanad, zan je aiki yau." "Tam, sai ka dawo," Hassana ta faɗi hakan ta juya za ta tafi. Habib ya jawo hannunta ya ce, "Ban wani abu mana da zan tuna da ke in na je." Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Wani abu kamar me?" Hannun Hassana Habib ya jawo ya yi mata kiss a lips ɗinta. Hassana da babu zato babu tsammani ta ji saukar kiss a leɓenta. Habib ya ce, "Kamar irin haka nake nufi." Hassana fusge hannun da ta yi ta ruga har ta bar Habib tsaye a gun. Hassana kusa da Hajiya Turai ta faɗa ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Hajiya Turai waigowa kawai ta yi ta kalli Hassana ta girgiza kai. Hassana ko sai yanzu ta lura da Hajiya Turai. Habib sallama ya yi ma Hajiya Turai ya tafi. Habib ko da ya je kamfani, alhamdulillah, iske kuma komai na tafiya yadda ya kamata, don yanzu Biliya da Bili suke jan ragamar komai. Manaja ko dama ya ce ma Bili daga ta ga Habib ya zo ta kira shi ta faɗa mai. Ai ko Bili tana ganin Habib ya zo ta kira manaja a waya ta sanar da shi. Habib na zaune a ofis ɗin shi manaja ya knocking. Habib izinin shiga ya bashi. Manaja cikin sanyi ya gaida Habib sannan ya ce, "Oga Habib, haƙiƙa na san na yi kuskure kuma tabbas na yi nadamar abin da na faru. Don Allah ka yi haƙuri, haka ba zai sake faruwa ba." Shiru Habib ya yi bai tanka wa manaja ba, sai zuwa can ya ɗaga kai yana kallon manaja ya ce, "Manaja, abu ɗaya zai sa in yafe ma, kuma abin ɗaya ya hana ban ɗau mataki a kanka ba. Abu na farko, saboda a yanzu kai kamar sirikina ne, zan ma haƙuri ne saboda haka. Sannan Mommy ta sanar da ni kai ka shige gaba wajen aurena da Sanad. Zan yafe ma don haka, amma duk da haka sai da yardar Sanad. Don haka ka saurare ni zuwa gobe." Manaja godiya ya yi ma Habib ya tafi, don yadda yake samun kuɗi a Sanad ba zai yarda ba aiki ya kubuce masa ba. Habib gab da magariba ya tashi aiki ya koma gida. Side ɗin shi ya shiga, sai da ya watsa ruwa sai sallah sannan ya nufi ɓangaren Hajiya Turai. Habib Hajiya Turai kaɗai ya iske a falon. Zama Habib ya yi gefen Hajiyarsa ya gaida ta. Shiru shiru Habib bai ga Hassana ba. Habib Hajiya Turai ya kalla ya ce, Momi, ina yarinyar nan ne? Hajiya Turai kallon Habib ta ce, wata yarinyar? Kai Habib ya sosa ya ce, Momi, Sanat fa nake nufi. Ok, tana ciki. Hajiya Turai bata rufe baki ba Hassana ta fito. Hassana gefen Hajiya Turai ta zauna. Hassana na zama Hajiya Murja na yin sallah ta shigo. Hajiya Murja na zuwa ta je ta riƙe kafafun Hajiya Turai tana kuka tana cewa, Hajiya, dan Allah ki bar Habib ya rufa min asiri ya ceto rayuwar yarinyar nan ya aure ta. Wallahi yanzu haka Hajiya na baro ta sai aman jini take. Habib, dan Allah ku taimaka. Habib da tausayin Hajiya Murja ya kama shi. Gyaran murya ya ce, Momi, ki yi haƙuri, ni ne miki alƙawari kuma zan cika miki insha Allah. Habib mai da kallon shi ga Hajiya Turai ya ce, Momi, ku yi haƙuri dan Allah, ke da Sanat, zan auri Farida ne ba dan soyayya ba, zan aure ta ne dan ceto rayuwarta. Dan Allah Momi, ku yi haƙuri. Hajiya Murja kallon Habib ta ce, Habib, in dai ka yarda zaka ceto rayuwar Farida to ka zo mu je yanzu, ga waliyan Farida nan tare muke, mu je yanzu a ɗaura auren idan an idar da sallah. Habib kallon Hajiyarsa yayi da bata furta komai ba, ya mai da kallon shi ga Hassana da ita ma shi take kallo. Habib jin kukansu babu wanda ya yi maganar, kallon Hajiya Murja ya ce, ki je gida kawai, zan nemi wanda kika ce kuna tare mu magana. Hajiya Turai, Hajiya Murja godiya ta yi ma Habib sannan ta tashi ta tafi. Hajiya Murja da minti 10 da tafiyar ta ba Habib ya tashi jin kiran sallah zai tafi. Hassana ko da ta san Habib daga wajen sallar za a ɗaura auren shi da Farida, Hassana tashi ta yi da sauri ta riƙo hannun Habib ta ce, wallahi oga Habib ba za ka fita ba sai ka saka, ai tun jiya haka muka yi da kai, ko ka saka sai ka je ka aure ta inda tausayinta kake ji. Habib tsayawa kawai ya yana kallon Hassana, ya ma rasa me zai ce mata. Hassana kuma ta kama Habib katakam ta riƙe ta ƙi saki. Hajiya Turai ko da ita kanta ba ta san me za ta ce masa ba, tashi ta yi ta ba su gu. Habib kallon Hassana yayi cikin sanyin murya ya ce, haba Sanat, wai ke biki san abin da kike faɗa ba babu kyau ba? Dan Allah me yasa kike yin haka ne? Ki zauna in je in yi sallah in dawo sai mu yi magana. Ai ina ji kace idan ka je sallah za a ɗaura auren a can. Ni dai kawai ka ban sannan ka tafi, dan ni ba zan taɓa zama da Farida ba. Duk maganar da Hassana take yi cikin kuka take yin ta yanzu. Habib hannun Hassana ya kama suka zauna. Hannu Habib ya sa ya goge ma Hassana hawaye. Sanat, ki yi shiru tam mu yi magana. Hassana shiru ta yi tana kallon Habib alamun ina jin ka. Habib kallon Hassana ya ce, yanzu me damuwarki da auren Farida? Ni ba zan iya zama da ita ba ne. Hassana ta ba Habib amsa. Magana Habib zai ƙara, ringin ɗin wayar shi ya hana shi. Habib ɗagawa yayi ya ga daga ɓangaren Hajiya Murja ta ce, Habib, dan Allah na ji shiru, ga waliyan Farida ya kira ni. Wai ya ji shiru, oke ga nan zuwa. Habib ya ba Hajiya Murja amsa. Habib tashi yayi zai tafi, Hassana ta riƙe Habib tana kuka tana cewa, dan Allah oga Habib kar ka je, dan Allah. Allah in ka aure ta ba zan zauna da kai ba. Haka Hassana ta riƙe Habib tana kuka tana roƙon shi, take ta ƙoƙarin ya sake ta amma ina bai ji ba.
Habib jikin shi sosai yayi sanyi yadda ya ga Hassana tana kuka, ga Hajiya Murja na jiran shi. Habib ya rasa yadda zai yi yayi ya koma ya zauna don Hassana ta ƙudundune shi ta hana shi fita. Ga kukanta na damun shi sosai don ya lura in dai ta kuka ba ta wuyar ciwon kai. Habib rungume Hassana yayi yana lallashinta ya ce, shikenan na fasa, to ki share hawayenki. Ai jiya ma ka ce min haka. Ta ɗaga ma Habib. Habib kallon Hassana yayi yana nazarin dama yana son Hassana ta koma gidan shi da zama. Tom ya san Momi ba za ta bari ba. Ba kamar yanzu ba da ya san ya ƙara ɓata mata rai. Hakan ya sa Habib ce ma Hassana, Sanat, na fasa auren Farida, amma in dai kin yarda sai dai yau ki koma gidanki, ki bar gidan Momi, kuma kar ki bari Momi ta sani. Tom, in dai kin yarda da haka ni kuma na fasa aurenta. Hassana ba tare da tunanin komai ba ta ce, eh, na yarda. Habib cikin jin daɗin abin da Hassana ta ce ya tashi ya ce, Tom, tashi mu tafi kafin Momi ta fito. Hassana tashi ta yi, Habib ya kama hannunta suka bar falon Hajiya Turai. Suna zuwa Habib ya hangi wanda Hajiya Murja ta ce yana jiransa a cikin mota. Shi ko yana ganin Habib yayo inda yake da sauri, hannu ya ba Habib suka gaisa sannan ya ce, tun ɗazu nake jiranka, gashi har na yi ma limamin magana, yanzu haka kai suke jira. Habib kallon shi yayi ya ce, sai zuwa gobe ma yi magana. Habib na faɗin haka ya shiga motar shi ya ja suka tafi suka bar waliyin Farida nan tsaye. Habib na isa gida direct falon shi yayi da Hassana. Suna zuwa Habib ya shiga wanka yayi alwala ya fito sanye da farar jallabiya a jikin shi. Kwance Habib ya iske Hassana. Habib hannun ya miƙa ma Hassana ya ce, Sanat, zo in cuɗa ki. Hassana dariya ta yi ta ce, ba na so. Kai ma kai kai ma kanka, ni ma ni zan yi ma kaina.
Ok, kina sha'awar yi min ne? Habib ya tambayi Hassana. Hassana tashi ta yi tana ba Habib amsa ta ce, "Lokacin da baka da lafiya dai na yi." Habib buɗe baki yayi yana kallon Hassana ya ce, "Kin me?" Hassana da sauri ta nufi hanyar toilet. Habib jawo ta yana kallon ta ya ce, "Da gaske ki taɓa min wanka?" Hassana kai ta juya ta ce, "Ni dai ka sakan in je in yi wanka na." Na ki ɗin sai kin ban amsa. Kin taɓa? Habib ya tambayi Hassana. Shiru Hassana ta yi sannan ta ce, "Ni fa ba ni ke ma ba, kai ne ke shiga da kanka idan ina wanka. Duk yadda na yi ka yi da kanka kake ma kanka." Habib kallon Hassana ya yi ganin ta faɗi magana tana ɓoye dariya. Ya ce, "Da kaya jikina? Tom ni dai na ma manta, kamar akwai kamar babu." Hassana ta ba Habib amsa still tana son yin dariya. Habib jan hannun Hassana yayi zuwa toilet ɗin ya ce, "Mu je, ni ma yau ni zan miki." Hassana ƙara ta yi ta ce, "Tsaya in faɗa ma gaskiya, Allah da kaya jikinka." "Ni ma mu je in miki da kaya jikinki," Habib ya ce da ma Hassana. Hassana tsayawa ta yi tana kallon Habib ta ce, "Tom inda haka ne ma na fasa wanka." Murmushi Habib ya yi ya ce, "Ai ko yau dole ki wanka." Habib da ƙarfi ya ji Hassana ya kai ta toilet ɗin. Hassana cikin sakin ƙara da yake ita mai katsaniya ce ta ce, "Tom Oga Habib, tsaya, Allah da kaya nake ma, ni ma ba sai na cire ba." Habib ko sauraron Hassana bai baya zage zip ɗin dogon rigar jikinta. A haka aka yi wankan daga ita sai bra sai pant jikinta. Hassana ganin wankan ya ƙi ƙarewa, jawo tawul da ta ɗaura tana tura baki ta fita tana cewa, "Duk an ba an wani kalle mutum." Habib dai murmushi kawai ya yi ma Hassana. Hassana na zaune tana shafa lotion ɗin Habib, wayar Habib ta yi ringing. Habib ganin lambar Hajiya Turai sai da gaban shi ya faɗi. Aiko yana ɗaga Hajiya Turai ta ce, "Habib, ina Hassana?" Habib kallon Hassana yayi da ke zaune tana shafa mai sannan ya ce ma Momi, "Momi, ga ta nan muna tare." Daga can ɓangaren Hajiya Turai ta ce, "Duk abin da kake ka bari, ina son in ga daughter yanzun nan." Hajiya Turai na faɗin haka ta kashe wayarta tana mai ganin sakarcin Hassana. Habib ko tashi yayi ya tada sallah, yana idarwa ya kalli Hassana ya ce, "Kin yi sallah ne?" Kai Hassana ta ɗaga ma Habib. Habib ko gudun kar Hajiyarsa ta sake kira kashe wayar shi yayi. Cewar shi gobe ya maida mata Hassana. Habib kwanciya yana tunanin yadda zai yi da mahaifiyar Farida. Hassana ko bayan ta gama shafarta da ɗan ƙaramin tawul ɗin da ke jikinta ta nufo wajen Habib. Dan Hassana takan manta sabon da suka yi da Habib kafin ya samu lafiya ne. Habib na kwance Hassana ta zo ta kwanta gefen shi. Habib jiyowa yayi yana kallon Hassana. Habib jawo Hassana yayi kusa da shi ya ce, "Momi na neman ki, gashi ni kuma ba zan iya komawa yanzu ba sai dai gobe." "A'a, ni dai ka tashi ka kai ni yanzu." Habib kuma janyo Hassana ya ce, "Kwanta mai barci, da sassafe zan kai ki." Hassana dama barci take ji, tana kwanciya barci ya kwashe ta. Habib kuma gaba ɗaya ya kasa bacci don ƙaramin lips ɗin Hassana ya ƙura ma ido. Can dai ya kama lips ɗin yana kissing. Hassana cikin barci ta ji an riƙe bakinta. Tashi dai da sauri za ta zauna, Habib ya yi saurin riƙo ta ya ce, "Sanat, please ki yarda yau mu zama ɗaya mana." Hassana cuku-cuku ƙwace kanta take, amma ina, abin ya ci tura. A taƙaice dai a cikin daren Habib ya mai da Hassana cikakkiyar mace. Asubar fari Habib ya tashi ya watsa ruwa ya alwala ya yi sallah. Yana nan zaune har aka kira sallah. Sai da gari ya yi haske sannan Habib ya tada Hassana da kanshi ya yi taimaka mata ta kintsa kanta. Hassana na yin sallah ta koma ta kwanta inda Habib ma ya kwanta. Rungume da Hassana suka koma wani baccin. Kiran wayar Habib ce ta sa Habib ya tashi. Habib da ɗagawa Hajiya Murja ta ce, "Habib, na gaji da roƙonka ka auri Farida. Ina cikin matsala, ka zo yanzu don Allah." Hajiya Murja ta faɗi maganar tana kuka. Habib tashi yayi ya shirya, yana cikin shirin Hassana ta tashi tana son yi ma Habib magana ta kasa dan ta ji wayar da yayi da Hajiya Murja. Hassana tashi ta nufi side ɗinta, tana zuwa da sauri ta shirya ta zauna falo tana jiran Habib. Habib zaune ya iske Hassana a falo. Ƙarasowa inda Hassana take yayi yana kamo hannunta. Hassana kau da kanta ta yi gefe don sosai ta ji tana jin nauyin haɗa ido da Habib ɗin. Habib kallon Hassana ya ce, "Sanat, zaki bi ni ne?" Hassana kai ta ɗaga ma Habib. Habib kuma hannun Hassana yayi ya kama hannun Hassana suka nufi asibitin da aka kwantar da Farida. Habib na riƙe da hannun Hassana suka shiga ɗakin da aka kwantar da Farida. Lokacin Hajiya Murja ba ta nan, ta tafi kiran likita ya duba Farida ganin yadda take ta aman jini. Habib da Hassana da sauri suka ƙarasa inda Farida take. Habib cikin tausayin Farida ya ce, "Sannu Farida, ya jikin naki?" Farida ko da ta ji muryar Habib kamar a mafarki, cikin rauni irin na marasa lafiya Farida da riƙa Larurar Habib. Hassana ganin haka da sauri ta riƙo hannun Farida. Farida ko a tunaninta Habib ne ya riƙe mata hannu. Farida cikin dauriya da jarumta ta fara magana kamar haka. Oga Habib, ko da momina ta ce min za ka auren, ban yarda ba duk da ka faɗa a gabana. Tabbas kai ɗin rabon Hassana ce. Hassana ta kasance mai sa'a a rayuwa. Oga Habib, ina ji a jikina mutuwa zan yi, son ka zai zama sanadin ajalina, amma zan sanar da kai abin da baka sani ba a yau, ko hakan zai sa ka yafe min abin da na yi maka, dan na gama tunanin ba za ka aure ni ba. Oga Habib, ni ce na yi silar aurenka da Hassana, na yi abubuwa da dama don ganin ka zama miji a gare ni, amma ina abin bai yi ba, komai sai ya koma kan Hassana. Farida shiru ta yi saboda yadda ta ji numfashinta yana fusgar mata. Farida sai da ta share wasu hawaye masu ɗumi da ke zubar mata sannan ta dafe gefen zuciyarta ta ci gaba da magana cikin kuka kamar haka. Oga Habib, ni ce sanadin haukarka. Na yi haka ne ko za ka zama miji a wajena, amma da yake kai ɗin ba rabona ba ne sai abin ya faɗa ma Hassana. Maimakon ka riƙa yadda da ni, ni kaɗai kamar yadda na so, sai ya zamana da Hassana kaɗai kake yadda. Inda tunanina ya bani idan ya kasance da ni kaɗai kake yadda, na san kowa zai yi tunanin haɗa ni aure da kai. Tom abin sai ya faɗa akan Hassana. Nan ma Farida shiru ta yi sannan ta ci gaba da cewa, Oga Habib, duk da momi ta haɗa aurenka da Hassana, ban yi haƙuri ba, na yi abubuwa da yawa ganin na raba aurenka da ita, shi ma bai yi ba. Na tura ɓarayi akan su ɗauke Hassana, shi ma bai yi ba. Shi ne na yi tunanin fara aiki a Sanat ko zan ja hankalinka a kaina. Kukan da ya ƙwace ma Farida ne ya sa ta yi shiru sai da ta yi kukanta ta gama sannan ta ci gaba da cewa, na yi ƙoƙari sosai ganin na takura ma Hassana a Sanat. Farida kuma riƙe hannun Hassana ta yi, ɗayan hannun kuma ta dafe saitin zuciyarta da take tunanin hannun Habib ne, ta ci gaba da cewa, Oga Habib, kai da Hassana ku yafe min don Allah kar in tarin da Farida ke yi ne mai tattare da aman jini ya hana ta faɗin abin da take so ta faɗa. Allah sarki Hassana da tausayin Farida ya kama da kuka ta kama. Daidai lokacin kuma Hajiya Murja ta shigo ita da likita. Wata doguwar ajiyar zuciya Farida ta ja, daga nan tarin ya lafa. Likitan duba Farida ya yi sannan ya kalli Hajiya Murja ya ce, Hajiya, sai dai ku yi haƙuri. Allah ya yi mata rasuwa. Ihu ɗaya Hajiya Murja ta yi ta yanke jiki da faɗi. Ita kanta Hassana kuka ta fasa, cikin ruɗewa take nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habib rasa yadda zai yi da Hassana yayi ganin ta ruɗe da yawa ga kuma Hajiya Murja a sume. Habib waya ya ciro ya kira Hajiya Turai, tana ɗagawa Habib ya sanar da ita mutuwar Farida, yanzu haka suna asibiti. Ai Hajiya Turai bata gama sauraron sa ba ta kashe wayar. Cikin minti 10 Hajiya Turai ta iso asibitin tana zuwa.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraron mu, madalla da ba mu lokacinku da kuka yi. A nan ne za mu ɗan dakata ba don mun gaji ba, sai ku tara da mu a lokaci na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribing tare da liking domin samun daɗaɗɗen da zarar mun.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.